An ce wata rana Allamatu Sharawi ya kawo wannan kisan a tafsirinsa. Ya ce wata rana Abu Ja'far al-Mansur ya nemi a Muqatilu ibn Sulaiman ya mashi nasiha. Sai ya ce, da me kake son in maka nasiha? Da abin da na gani ko da abin da na ji? Saboda abin da na gani dai ainul yaqin ne, abin da na ji kuma labari ne. Ya ce aka yi min nasiha da abin da ka gani. Ya ce to ya amiral mu'mini, da ido na ɗin nan na ga mutuwan Walid ibn Abdul Malik, na ga matansa kowace ɗaya, matan shi huɗu, ta tashi da dinari fiye da dinari 80,000. Kowane dinari ɗaya fa yanzu ya kai kimanin naira 400,000 da wani abu, ko kusan 500,000 kowane dinari ɗaya. To kowace mace ta tashi da 80,000, banda gidaje da gonaki da filaye da tufafi da sauran abubuwa, banda abin da 'ya'ya suka samu. Ya ce na ga wannan. Ya ce kuma na ga Umar ibn Abdul Aziz, shi kuma ya rasu gaba ɗaya a duniya abin da ya bari dinari 18. A ciki aka yi masa likkafani da dinari 5, aka yi masa sayi wajen da za a rufe shi kabarinsa da dinari 4, saboda haka ya rage saura dinari 9 shi magadansa suka gada. Ya ce amma da idona na ga a rana ɗaya, a rana ɗaya, a rana ɗaya na ga duka waɗannan abubuwan guda biyu. Na ga ɗan Umar ibn Abdul Aziz ya ba da dawaki da mahayansu da kayan yaƙinsu na mutum 1000 za a tafi wajen jihadi, ya ɗauki nauyi ya bayar. Na ga ɗan Walid ibn Abdul Malik yana bara. Da idona a rana guda na ga wannan. Saboda haka qul la yastawi al-khabithu wat tayyib. Duk wannan masu wawuran haƙƙin talakawa, yake halal yake haram, ba su ma cika son halal ba, sun fi son haram. Ka ji tausayinsu bayansu da shekara 5 ko 10. Ka ji tausayinsu. Na farko dai, da yawa daga cikin dukiyan wasu ne ma ke cinyewa, irin wanda aka sa irin proxies ɗin nan, irin fronts ɗin nan, suna zuwa suna juya kuɗin da sunan shi, da ya mutu da ran shi ma wani za su danna kuɗin, wani kuma da ya bar duniya kuɗin ya koma na 'ya'yan wani ba 'ya'yanka ba. Ko kuma ya kai ya dankare a Turai, ƙasan Turawa ce ta hararen shi, bai isa ya taɓa ba, bai isa ya taɓa ba, yana ji yana gani kuɗinsa ne amma ba halin taɓawa. Da ya ce zai taɓa, su ce za su yi reporting ɗin shi a ƙasansa cewan ɓarawo ne, sai dai ya bar masu su su juya, sata ta saci sata. Ko kuma ya tara gidajen, ya tara duk abin da zai tara, ciwo ya zo ya kwantar da shi, Allah ya zara albarka, ai ta wahala, sai abin da aka tara ya ƙare. Ko kuma Allah ya jarabci 'ya'yan da lalacewa da rashin tarbiyya, don dama duk wanda aka ciyar daga haram mawuyacin gaske ne ya zama nagartacce. Allah ya jarabce shi da rashin tarbiyya, shi kenan ya zama shaye-shaye da neman matan banza da nemo rigingimu a wajen 'yan sanda da jami'an tsaro da sauransu, da waɗannan zai ƙarar da rayuwa. A ƙasan nan an yi waɗanda da dukiyan al'umma, ba wai tatsuniya ba ce, tabbatacce ne, suke ɗaukan jirgin sama, wani jirgin sama na masu escort. A ƙasan nan ake wannan abin, ƙasan da ga mutane nan suna kwanciya za su mutu da yunwa da rashin lafiya da talauci da menene da sauran nau'o'in azaba, mutane na da dukiyan al'umma suna ɗaukan jirgi, wata jirgin na raka su. A ƙasan nan ake wannan abin. To abubuwan da ake yi ma wanda ba mu ji ba ma, a zamanin shugaban da ya wuce wancan, wani ya faɗa mun kuma na san ba zai mun ƙarya ba, ya ce a Hilton in ka shiga akwai wata giya da suke sha sunanta Amnesty, kwalbanta dala 10,000 ne. Kwalban giya guda ɗaya dala 10,000 ne.
Amma haka za a ga mutum ma zai iya shirya fati da wannan giyar, zai ma ga ana buɗe ta ana watsa ta a iska. Saboda haka duk abin da yake faruwa da mu fa mu muka jawo fa. Kuma dukiyar nan a ƙasan nan ake ɗiban su da ake waɗannan abubuwan da su. To mafi ƙarancin abin da zai faru shine ka gama tara wannan khabith ɗin, Allah ya ƙisa albarka a ciki, don dama ba yanda Allah zai sanya albarka a cikin ƙazantacce. Saboda haka ai ta wahala a ƴaƴan da ka tara ma kake ganin ka tara masu, inda za ka dawo duniya bayan shekara 10, ƙila sai ka sami ɗan mai girkin gidanka shi ne yake zaune yanzu a gidanka, ɗanka yana masa yaro, ɗanka ya zama yaransa, shi kuma ɗan mai girkin gidan ya zama shi ya mallaki gidan. Yana faruwa ko baya faruwa? Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu al-khabith. Ko yaya yawan ƙazantaccen ya baka sha'awa, ya baka mamaki, wallahi baya daidai da tsaftatacce. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Ko yaya ko mutane suka gansu a zahiri kamar ɗaya, ba ɗaya ba ne wajen Allah. A fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. In kuna da hankali to ku ji tsoron Allah, ku ciyar da 'ya'yanku daga halal, ku ci daga halal, sai Allah ya albarkaci rayuwanku, sai Allah ya albarkaci zuri'anku, sai Allah ya sanya albarka.